Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau ya yi duba ne akan yadda za ku sayar da Pi Network ɗinku ga wanda kuke buƙatar ku saida mawa. Idan yau ne farin shigo ku wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar cewa Pi Network ɗinka an riga an yi wannan ɗin shi, an yi ka yi migrating ya yi normal, ka yi KYC ya yi normal kai tsaye. To da farko za ka shiga Pi Network ɗinka, zai buɗe ma kamar haka. Bayan Pi Network ɗinka ya buɗe ma kamar haka, to abin da za ka yi shine ga wani dot nan haka guda uku. To wannan zai kai mu ne inda za mu tabbatar da cewa komi namu na Pi Network a gyare yake. Za ka shiga Mainnet. Bayan ka shiga Mainnet kamar haka, za ka shiga inda aka rubuta Mainnet checklist ɗin nan. Bayan ka shiga Mainnet checklist ɗin nan kamar haka, sai ka shiga inda aka za ka yi scrolling down kamar haka. Za ka yi scrolling down, za ka duba duk wani abu da kai kamar haka, za ku ga ya yi normal. Kun gani inda aka ce download Pi Browser, kaga complete, create a Pi wallet, za ku gani confirm your Pi wallet. Ga nan commit to lock off menene, ga nan shi ma za ku ga nan complete, sai secure my account shi ma haka, sign knowledge ga nan, submit KYC ga nan, waiting for KYC result, kun gani yayi normal. Migrating shine na ƙarshe. To in dai suka yi maku shi ma wannan migrating ɗin yayi green, in dai migrating ɗin ku yayi green, to shi kenan yayi. To abin da za ka yi kuma na gaba shine za ka yi back kamar haka, za ka taɓa inda dash dash ɗin nan guda uku, ka tabbatar cewa ka yi joining ɗin Pi Network ɗinka da Pi Browser. To ta Pi Browser kamar dai wallet ne haka wanda za ka yi connecting, za ka iya turawa mutum ta ciki bayan sun buɗe ma. In dai sun buɗe ma, ka yi migrating sun kai can, sun baka wanda za ka iya saidawa, to za ka iya tura shi. To sai ka taɓa inda aka rubuta Pi Browser daga nan ciki kenan, daga nan ciki. To idan ka zo, idan baka buɗe Pi Browser ba, za ka buɗe Pi Browser kai creating account a cikinta misali. Kuma ga nan sun kai ni Pi Browser kai tsaye, za su kawo ni cikin browser ta. Kun gani, sun maido ni cikin Pi Browser. To za ka ɗan jira ta yi searching kafin ta buɗe. Yawwa, yauwa, kun gani kamar yadda kuka gani, kun gani "Welcome to Pi Browser". To in ba ta yi linking ba, kai in ba ka yi linking ba, to za ta yi linking da kanta automatic. To abin da za ka yi kai tsaye, ga inda aka rubuta wallet nan gurin. To za ka taɓa shi kamar haka wallet ɗin. Ka taɓa shi kamar haka wallet ɗinka. To abin da za ka yi shine nan gurin za ka yi sa wani passphrase da suka baka a can baya misali wajen buɗe ita Pi Browser, an baka wani passphrase, to da shi za ka yi amfani a nan gurin. Idan kuma ka riga ka yi wannan, kana da fingerprint already, to za ka sa fingerprint kamar haka ya wuce. Bayan ka sa fingerprint kamar haka, za ta buɗo ma kamar haka. To za ku gani, kun gani a nan na yi transfer na guda nawa kenan, na cire wani daga ciki, na cire ƙwaya 53, kun gani. To ga waɗanda suka kukkulle min, wannan da an kulle min su wa'innan kenan. To ku idan za ku yi, dama mu mun yi magana muka yi dama akan transfer, akan yadda za ka tura ma wani misali. To abin da za ka yi shine ga inda aka rubuta pay request nan gurin, za ka taɓa pay request. To bayan ka taɓa pay request, abin da za ka yi na gaba kuma shine manual add wallet address, shi za ka taɓa nan gurin kenan, manual add payment, wannan wallet address. To abin da za ka yi shine nan gurin za ka sa wallet address ɗinka, wallet address ɗin da wanda ya tura ma, kun gane? Wanda za ka tura ma already za ka sa wannan ɗin shi, wallet address nashi a gurin kenan. To idan ka sa wallet address ɗin shi, abin da za ka yi daga sama kuma amount za ka rubuta.
Na iya adadin Pi ɗin da za ka sa mai. Misali, ina son in sa mai Pi ƙwaya 50, kawai haka zan yi 50. In 500 ne zan mai haka. Kun gane? In guda ɗaya ne ma haka zan mai. To ni zan sa mai 50 misali in sa. To wallet address ɗin za ka yi copy ɗin shi wanda ya tura ma misali. Kun ga nan sai ka ɗauka. In kuma scanning za ka yi, ga scanner nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa scanner, kun ga ta nan za ta nuna muku yanda za ku yi scanning kamar yadda ake scanning na Xender, haka za ka yi. To wajen memo ɗin nan kuma ba dole sai kun yi rubutu ba a nan. Kawai abin da za ku yi, sai ku taɓa send. Akwai receipt haka, kamar receipt zan ce muku ko teller receipt misali. To sai ka yi screenshot ka nuna mai, ka tura mai in ta WhatsApp ne ko ma ta me dai ka nuna mai, shi kuma zai tura ma kuɗinka kai tsaye. To yanzu kai kuma ta yaya za ka yi ka ansa? Misali kana son kai kuma a tura ma. To in za a turo ma kai kuma Pi Network, ga daga sama ga wani ga nan da suna ya ake ce mai wallet address. To za ka ɗau wallet address ɗin kai ma ga nan sai ka tura ma wancan, shi ma sai ya turo ma. To za ka yi receiving lafiya lau a ciki. Haka ake transaction na Pi Network. Sannan wanda bai yi KYC ba ya ƙoƙarta ya yi KYC ɗin shi, saboda Pi Network gaskiya za a ji daɗi da shi in sha Allahu. Dama haka mining yake na cikin wanda ake siyan domain, a yi amfani da domain a buɗe na application kenan dai. Haka yake, yana da delay kafin a fara biyan mutane, ba kamar Telegram mining ba. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.